Amma ba shugabanni mahalarta wannan taro, musamman babban malaminmu, jagoranmu, a sai Muallim Ibrahim, Darakta Janar na makarantun Madinatul Ahbab, da kuma iyayenmu da suke zaune a wannan waje, da malamanmu, shugabanni na wannan ƙungiya ta Shababu, tun daga Shababul Kubra da Shababul Sugura, wanda nake cewa in Allah ya yarda sai mun kai ga Shababu Sugura Sugura, da dukkanin mahalarta wannan waje, yana gabatar da sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau wannan ƙungiya, kamar yadda aka sani, ta saba ta shirya wannan gagarumin taro saboda bayyanar da ishkinta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kamar yadda Maulana Bishop Tahir radiyallahu anhu, lokacin da ya fara zuwa wannan ƙungiya ya fara karanta diwani, ya ce sun baro inda aka yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama ga wanda ya yabe shi a matsayin mukamin saninsa da Annabi. Ya ce to a nan za mu karanta diwanin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda shi wancan ya yabi Annabi da sani, shi kuma wannan ya yabi Annabi a babin wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ko shakka babu za ka ga majalisan suna da bambanci, domin kamar yadda malamai suke faɗa, akwai wato mahabba, akwai shauki. Shi wanda yake yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama a babin mahabba, to yana yabansa ne dangane da ma'alumat da ya samu a kwakwalwarsa, cewar ya karanta littattafai da sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda littattafan suka bayyana masa ɗabi'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da sifa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da muƙami na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan abin da ya karanta a littafi ya zauna a kwakwalwarsa, to sai ya shiga zuciyarsa, domin ita a al'adar zuciya tana son abu mai kyau, tana son abu maɗaukaki, tana son abu mai shuhura. To daga sanda ya ji wannan shuhurar da wannan ɗaukakar, to idan ya tabbata a cikin zuciyarsa, shi kenan sai ya yabe shi. To wannan shi ne wanda ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama a babi na mahabba, wanda har yanzu bai kai muƙamin ashiki ba. Shi ashiki soyayyarsa ta wuce abin da ƙwaƙwalwa ta riƙe, ta wuce abin da zuciya ta wato ta taraya a cikin ta dangane da abin da ƙwaƙwalwa ta bata. A'a, shi ashiki yana mu'amala da ruhi, ruhinsa ne yake ɗamfaruwa da ruhin wanda yake so. Saboda haka shi kuma san cewar wato ruhi wani alam ne mai zaman kansa, wanda kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa: al'arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa minha i'talaf wa ma tanakara minha iktalaf. Rayuka wasu runduna ne da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tara su a waje ɗaya. Idan aka samu rayuka guda biyu sun san juna, to sai ya zama a kowane irin lokaci suna haɗuwa. Shi ruhi ba shi da zamani, ba shi da lokaci, ba shi da wani abu da yake mai hijabi zuwa ga saduwa ga ruhin da suka yi daidai da shi. To don haka ashiki, wanda abin da ya karanta dangane da rayuwar abin da yake ishki a kansa, idan ya kai wa zuciyarsa, zuciya ta karɓa, to sai ruhin shi sai ya barbaru da wannan abu. To idan ya tashi zai zama haɗuwa tsakanin ruhi da ruhi ba ta masa wahala.
Kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake faɗa, yana cewa ruhina ya haɗu da ruhinsa sallallahu alaihi wasallam. Har yake cewa wahal majlisul ashbahi kad ana taliya.
A ‘yan uwa magabata, sai Malam Ibrahim yana ƙara da harshensa ina jan hankali cewa ya ce surutu ya yawa, kamar ba mazaunin manzon Allah ba, kamar muna kasuwa. ‘Yan uwa, don Allah duk wanda ya zo wajen nan don ƙaunarsa da manzon Allah, in dai ba shayi da awara ya kawo shi ba, duk mutane sun firgice, neman awara suke yi da shinkafa. Ana faɗin manzon Allah har kana jin yunwa ma, har kana neman wani abu. Don Allah, musamman nan waɗanda yaranmu ne, su daina yin wannan rabon. Malam ya ce a daina, za a sake gayyato mawaƙi sai a yi rabon. Kai da Allah a dakata. Yawwa, da Allah a yi shiru mu girmama manzon Allah. Da umarnin Darakta Janar na makarantun Madinatul Ahbab a Saidi Malam Ibrahim, ban wannan ƙungiya har mata nan ya ce kowa ya nutsu don ƙaunarsa da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana magana akan irin wannan babi na muƙamin soyayyarsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ruhi na baya rabuwa da ruhinsa. Wato inda zaka gane haka, inda zaka samu masoya waɗanda suke son junansu, wanda babin soyayyarsu ya kai ga babin ishki tsakaninsu, idan masoyin nan ya ga wani mutum daban, to idan ya gan shi duk yadda yake burge shi, to zai dinga sawwaro wancan masoyin nasa shi yake gani, ba wannan mutumin da yake gani a gabansa ba. Da zai gan shi ya karya hula, sai ya ga wannan karya hular ba wannan mutumin na gabansa yake yi ba, wancan wanda yake ishkin nasa shi ne yake yi. Da zai gan shi ya yi wata shukura, ko ya ga wani ya yi wata ɗaukaka, to ba zai dinga ganin wannan wanda yake da jikinsa yanzu shi ne ba, a'a, zai dinga ganin wancan abin yaban nashi shi ne wanda ya kai ga wannan mukamu. To Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wanda ya kai wannan halin babi na ishi, to shi ne ya rubuta mana wannan diwani wanda kowace shekara muke zuwa wannan babban dausayi don mu ji irin abin da ake faɗa mana na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ruhin mai yaban ruhinsa ya haɗu da ruhin abin da yake yabo. Za ka ji Shehu radiyallahu anhu yana cewa lahimu bihi dauran wa dauran bi sirri. Wani lokaci da Annabi muke ɗimaucewa, wani lokaci da sirrinsa muke ɗimaucewa. Ma'anar ɗimaucewa da Annabi, idan aka karanta maka muƙaminsa, to dole wannan muƙamin zai ɗimauta ka, domin shi ne annabin da yake wajihi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, yana da alfarma wajen Allah wadda alfarmarsa ta gagari alfarmar kowane annabi daga cikin annabawa. Shi ne wanda yake faɗar magana, idan ya faɗe ta, maganar ta tabbata kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Shi ne wanda idan sahabbansa suna buƙatar abu, idan sun zo wajensa, ba ce masa suke roƙa mana Ubangijinka ya yi mana ba, ce masa suke kawai muna da buƙatar abu iri kaza, muna neman kai mana. Kamar yadda ya faru a lokacin da aka je yaƙin Tabuka, sai da na Umar da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba ce masa ya yi roƙa mana Allah ya ba mu abinci ba, ce masa ya yi kawai ya Rasulullahi ka ba mu abinci. Irin yadda balaraban ƙauyen da ya zo a guje ya zo masallaci, Wanda za ka iya cewa ai Sayyidina Umaru ya kai muƙamin da zai gane Annabi sallallahu alaihi wasallama, komai za a iya samu ta hannunsa. To wannan ca aka yi balaraban ƙauye, baya daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama guda huɗu, ba shi daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama al-asharatul mubashshiruna bil jannati guda 10, baya daga cikin ahlu badrin, ba shi daga cikin ahlu bai'atul ridwani, duka baya daga ciki. Mutum ne a ƙauye kawai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa dabbobi sun mutu, mutane sun mutu, gari ya bushe, babu abinci, ka ba mu ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannunsa sama, bai sauke ba. A sama babu alamar gajimari, babu alamar girgije, babu wani alamar ruwa zai sauka, amma daga ɗaga hannunsa bai dawo da hannunsa ƙasa ba, sai da ruwa ya dinga zuba, aka kece da ruwa tsawon sati ɗaya. Wannan abin dole ne ya gigita hankalin mai hankali. A yi addu'a ba girgije, girgije ya zo ya haɗu, kuma ruwa ya sauka, kuma a dinga ruwan tsawon sati ɗaya ya ƙi ɗaukewa. To abin da zai ƙara gigita ka, mutumin nan ya sake rugowa ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to kuma yanzu kamar abin da na faɗa ma a baya, wannan ruwan zai halaka mu, zai halaka gidajenmu, zai halaka dabbobinmu, a ɗauke. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba addu'a yayi ya ce Allah ɗauke ruwa ba, kawai sai ya yi ishara da hannunsa, ya tura hadarin gabas, ya tura wani yamma, ya ce Ubangiji girgijen nan a je a zubar da ruwan akan tuddai da kwaruruwa. Wannan yana daga babin abin da zai ɗimauta ka daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ashikai suke faɗa, suke cewa ya kamata kowane mutum ya tarbiyyanci zuciyarsa da ishkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ishe ka ban mamaki, ice wanda jami'i ne, ba shi da hankali, baya magana, bai san zafi ba, bai san sanyi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake hawa kan wannan kututturen iccen yana yin huɗuba. Da aka yi masa mumbari da wani iccen daban na katako, ya daina hawan kututturen dabino, kututturen dabino ya dinga kuka, kuka da ƙaraji. Malaman sira wasu su ce irin kukan jariri, wasu su ce irin kukan maraki, wasu su ce a irin kukan taguwa, haka ya dinga kuka. Ala ayyi hal, ya yi kuka ko da wani irin yanayi ya yi kuka. Abin tambaya, kuka baya fita sai daga baki. Shin kututturen dabinon nan baki Allah ya tsaga masa ya dinga yin kuka aka rinka jin ƙaraji? Shin sahabbai da suka rinka jin kukan kututturen dabinon nan suna kallon dabinon ne suna ganin ya buɗe bakinsa yana kuka? Yaya aka yi Allah ya jiyar da su kukan kututturen dabino? Za ka ce ai dama wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu, ba wani abu sai yana tasbihi da gode wa Allah, sai dai ba kwa fahimta. Na'am, ba ma fahimta. Amma yanzu saboda girman Annabi sallallahu alaihi wasallama da girman muƙaminsa, kututturen dabinan nan ya kece da kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo ya ɗora tafinsa akan kututturen dabinan, sai aka ji ya yi shiru. Maza Allah ya yi magana ya ce abin da na tattauna da ni da shi, na ce masa ya yi haƙuri, ya ce yana kuka ne saboda ya rasa jin samun danshin jikina a kansa. Na ce ya yi haƙuri in dasa shi a aljanna, annabawa da waliyai da salihai su ringa ci daga 'ya'yansa. Ya ce ya yarda. Wannan ba wannan ba ne abin gigitawa, ba wannan ba ne abin ɗimautawa. Aljanna wani wuri ne da Allah subhanahu wata'ala ya tanade shi ga bayansa waɗanda suka bi shi, wanda ya yarda da su, ya tanade ta a matsayin masaukin bakin annabawa da mursalai da salihai da shahidai. Kuma shi ne ya ce ya cika aljannan nan da dukkanin abubuwan alatu da jin daɗi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya ce shi zai yi da she a cikin aljanna.
Shi zai yi dashe a cikin aljanna, zai dasa wato iccen dabinon duniya, zai dasa shi a cikin aljanna. Kuma idan ya dasa shi a aljanna, tun a duniya ya wa dabinon garantin cewa waɗanda za su ci ga annabawa ne da mursalai da shahidai da salihai. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa dashe cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya dasa a cikin aljanna. Ya sa dashe cikin abin da Allah ya dasa a cikin aljanna. Irin wannan abun duniya Annabi ya kai shi aljanna, kuma ya ɗauko na aljannan ya kawo shi duniya. Yana faɗa yana cewa ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Lan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ciro shi daga aljanna ya kawo shi duniya. Duk wanda ya shiga wannan wurin kada ya yi kokonto, kar ya yi shakku, a nan inda yake sunan wannan wajen aljanna. Shi yasa duk wanda ya shiga cikin aljanna Allah ya yi alkawarin zai bashi duk abin da yake so. Duk abin da ɗan aljanna ya nema Allah zai bashi. To shi yasa wannan wurin idan ka je ka zauna a ciki, to duk abin da kake nema Allah subhanahu wata'ala zai baka in ka je wannan wajen ka roƙe shi. Dan haka kaga kenan dole ne mutum idan da hankalin shi zai auna, to zai ɗimauta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani mutum a duniya face wannan mutum yana da gaba yana da baya, ma'ana yana da daidai yana da baibai. Ko kai da kanka za ka ce da na je ban same shi daidai ba, na same shi a baibai, shi yasa abin da na je nema wajensa ban samu ba, shi yasa ban samu sakin fuska a tare da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da baibai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk sanda ka je wajensa, duk abin da ka je wajensa nema, to in ka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama za ka same shi. Ana cewa kowane abu yana da kishiya, akwai ijabiyat nashi, akwai salbiyat nashi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ga baki ɗayan shi ijabiyat ne, ba za ka je ka samu wani abu wanda yake salbi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ta babun ɗabi'a da babun halitta da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to za ka ga baka taɓa samun wanda yake daidai kamar sa. Shi yasa Bari Busho Ibrahim yake faɗa yana cewa salamun alaihi min khadimi mutayyamun bi husni muhayyan ma lahu min shabihi. Gaisuwa ta tabbata gare shi daga wani irin babban masoyi wanda ya ɗimauta ya gigice wanda ya ɗimauta ya gigice da wata kyakkyawar fuskar da ba ta da wanda ya kama da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kama da shi a halitta, ba wanda ya kama da shi a ɗabi'a. Wasu suna cewa ai ya faɗa wa Ja'faru na Abi Talib cewa ashbahata khalqi wa khulqi, kayi kama da ni a halitta, kayi kama da ni a ɗabi'a. Wannan yana daga abin da ya sa Ja'faru na Abi Talib ya tashi gaban Annabi yayi rawa, saboda ya ce masa kayi kama da ni a halitta kuma kayi kama da ni a ɗabi'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wasu malamai suka ce a'a, wannan a koma wa malaman mantiki su magana. Akwai abin da yake zuwa a babun mushakala, akwai abin da yake zuwa a babun tabat, da wane da wane. Kamar misali, ko mun koma wa malaman tauhidi, Allah yana da alwujudu, samuwa. Mu ma dukkanmu muna da samuwa. Kaga Allah samamme ne, mu ma samammu ne. Da Allah da mu da Allah samu mu iri ɗaya ce? Ba iri ɗaya ba ce ko? Amma mu samammu ne, Allah samamme ne. Allah samuwar shi samuwa ce mutlaka, mu kuma samuwar mu samuwa ce mumkina. Za ta iya yiwa a same mu, za ta iya yiwa a rasa mu.
Amma shi Allah ba shi da wannan. To a wannan babun ashbata kalki wa mulki yake tsakanin Ja'far ibn Abi Talib da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani halitta da yayi kai irin mukamin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake da shi. Daga abinda mai shauki zai ji daɗi a cikin shauƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne wanda idan kana son shi, ruhinka ya tafi cikin bayaninsa, ruhinka ya tafi cikin tunaninsa, ruhinka ya tafi cikin sawwaro shi, za ka gan shi cikin baccinka. Kuma ya faɗi cewar ni in ka ganna a bacci to shaidan baya kama da ni. Inna shaitana la yatamassalu bi, shaidan baya tamassuli ne. Abinda ake cewa tamassul, kamar mala'ika lokacin da ya zo wa Nana Maryam, fa tamassala laha basharan sawiyan, yayi mata kama da wani mutum madaidaici. To bayan da za a yi shaidan ni yadda zai kamantu yayi kama da wani jiki, wannan jikin ya zama jikin ne yayi kama da ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya hana shi, ba zai ba shi wannan damar ba. Annabi ne kadai idan kana son shi, ka tsaya cikin son shi da begen shi da tunanin shi, za ka gan shi cikin baccinka. Kuma ya ce wanda ni ya ganna a cikin bacci to zai ganna a farke, domin shaidan baya kama da ni. Wannan yana daga babu abinda Allah subhanahu wataala ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda dukkan ashiki zai kai ya zuwa ga wannan mukamin. Ya za a yi mutum ya kai ga irin wannan ishki? Sai ka koma yadda Shehu radiyallahu anhu yake koya mana, yana faɗa yana cewa: da aniya min Salma wa Laila wa qallila tazakkura rabbatil ghada'il musjala li zikri alladhi min zikrihi tiba qablahu ala adamin iz kana far'an mu'assala li zikri alladhi lam yazkur al-haqqa ghayruhu mada ad-dahri wal ayyami khayru man ursila li zikri alladhi ta'arufu aliya hissatun lada zikrihi wal qalbu sara muqattala. Yace kai ka raba ni da ambatan wato wata mace Salma ko wata Laila, ka karanta mini, ka daina ambata mini mata ma'abota zankwaye wanda duk sha'awa da soyayya take komawa ya zuwa gare su. Sai ce inda za ka kai ni, ka kai ni zuwa ambaton wanda aka karɓi tuban Annabi Adamu da sababinsa. Ka mai da ni ya zuwa ambaton wanda ba wanda ya ambaci Allah kamar shi. Ka mai da ni ya zuwa ambaton wanda da an ambace shi sai in ji wani raurawa yana bujuro wa zuciyata, har zuciyata sai ta zama an kashe ta, ma'ana ba ta da wani tasiri. Babu wannan mukamin shi ne duk wani abu da za ka iya tunawa a duniya to ka kore shi ya zama Annabi kake tunawa. Duk wata magana da za a yi maka mai daɗi, ka ji ba ka jin daɗin ta in ba maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama ake yi ma ba. Idan wani za a yaba, komin girmansa, komin mukaminsa, ka ji wannan yaban ba shi kake son ji ba, ba shi kake son sauraro ba. Abin da kake sauraro, kana sauraron yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zama zuciyarka ba za a ganta tana karsashi ba, ba za a ganta tana nishaɗi ba, matuƙar ba Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ambata ba. To in ka kai wannan muƙamin, to ka kai babin ishki. Sai ka kai ka rinka tamanni, kana cewa ina ma ka zama rigar masoyinka, ina ma ka zama takalmin masoyinka, ina ma ka zama ruwan shan masoyinka, ina ma ka zama bawan masoyinka, ina ma ka zama in an ganka an ga masoyinka. Za ka ga halayen Shehu radiyallahu anhu, saboda ya tarbiyyantu akan wannan. An ce ko laifi aka yi masa, idan an zo wajen shi aka yi masa magiya da Annabi, to wannan laifin wanda ya yi masa zai yafe mishi, bayan ya yafe masa kuma ya yi masa kyauta. Ana ba mu tarihi cewa wani ɗa daga cikin 'ya'yansa, Sayyidi Abdulmalik, Shehu radiyallahu anhu zai tura shi Murtaniya karatu. Murtaniya gari ne inda ake zuwa karatun, ƙauye ne lungu cikin Sahara. Shi kuma baya so ya je cikin wannan Sahara ya yi karatu, sai ya gudu. Ya yi kwanaki Shehu bai gansa ba. Ya ce duk inda yake a nemo shi, sai ya hukunta shi. Da ya tashi zuwa kawai sai ya zo kai tsaye, ya ce ina maka magiya da abin da ka fi so, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ƙyale ni, kar ka kai ni Murtaniya. Ya ce na ƙyale ka, ba zan kai ka Murtaniya ba. Ina kake so ka zauna kai karatu? Ya ce gaban ka. Ya ce ka zauna gaba na kai karatu. Kuma ya ɗauki dukiya mai yawa ya bashi, ba don komai ba saboda ya masa magiya da abin da ya fi so, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Matukar kana ashikin Annabi, to in aka haɗa ka da Annabi, za ka ji cewa an haɗa ka da abin da samun ka da wannan abin ya isar maka komai. A nan masu inkari sai su rinka cewa kaga a nan suna nuna ai magiya da Annabi, kar ai magiya da Allah. Ai shi Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da zaka nema wajen Allah, wurin shi zaka nema. In ka nema wajensa, magana ta kare. Kamar yadda ranar nake faɗin cewar Allah ya faɗa Alƙur'ani, yana faɗar halin munafukai, ya ce yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna yaudara Allah, suna yaudarar mu'minai. Babu wani mutum musulmi da zai yarda cewa ana yaudara Allah. Babu wanda zai yarda za a yaudara Allah ko? To amma Allah ce suna yaudara Allah, suna yaudarar mu'minai. Wannan munafukan wa suka yaudara? Allah ya ce shi aka yaudara. Annabi sallallahu alaihi wasallama aka yaudara. Allah ce ni aka yaudara. To ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ka ambace shi, to duk abin da kake nema wajen Allah, to ambatan Annabi sai ya baka. Shi yasa zaka ga mutumin da yake mudarasa diwani zai ga Shehu radiyallahu anhu yana faɗa cewar wato rafa'atu ila bahal amini shikayati, na ɗaukaka kai ƙara ta duk buƙatata ya zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama mai suna ɗaha, wanda shine amintaccen Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wata buƙatar shi zaka ji wajen Annabi yake kai ta, irin yanda na faɗa mana a baya, sai na Umaru ya san Allah ne yake ciyarwa, amma bai nufi Allah cewa ya ba mutane abinci ba, sai ya tinkari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mu abinci. Kamar yadda balaraban ƙauyen can ya san Allah ne yake zubar da ruwa, kuma lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake yaƙi da shi tabbatar da tauhidi, amma da ya ce ka ba mu ruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da ruwa. Saboda haka komai idan ka tashi, in ka kai halin ishki, to duk abin da ka ambaci wannan ma'ashukin naka, to duk abin da kake nema wajen Allah subhanahu wataala sai ka same shi da sababin ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne wanda in ya yarda da kai, Allah ya yarda da kai. Shi ne wanda in ya fushi da kai, Allah ya yi fushi da kai. Shi ne wanda in ka so shi, Allah yana son ka. Shi ne wanda in ka ƙi shi, Allah yana ƙin ka. Shi ne wanda in ka yi kamun kafa da shi, ka yi kamun kafa da al'urwatul wusqalan bisamalaha, ka yi riƙon da igiyar da take amintacciya wacce ba za ta taɓa yankewa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka ga manyan bayi suna faɗa kamar yadda Musi yake faɗa cewa ya akramal khalqi ma li man aluzu bihi siwaka inda hululul hadis al azim, ya mafi girman halittar Allah, ba ni da zan da zan fake da shi a lokacin da musibu suka dubo ni. A nan abin da za ka bayyana shi ne musiba tana sauka gare ka ne a babin kaddarar da Ubangiji ya kaddara ma, kuma Ubangiji ne ya koro maka wannan abin. Shi ko ya faɗi cewar babu wata mafaka ba maguda sai zuwa gare shi. To sanda ya koro ma bala'i, idan ka ruga ka tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, to za ka je ka samu mai kariya wanda in ka je wajen shi za ka samu tsari, za ka samu amincin da baka taɓa samun irinsa ba. Shi sa Shehu radiyallahu anhu za ka je na cewa na katangance garina da Annabi, na katangance iyalina da Annabi, na katangance almajirai na da Annabi, na katangance kaina da Annabi. Duk wanda ya nufe ni da wani abu, to.
To ni Annabi sallallahu alaihi wasallama shi na sa shamaki, shi na sa kariya, shi fa inda Annabi yake duk wani suku ba zai tunkari wannan wajen ba. Da za ka faɗi wannan da halin gaskiyar soyayya, da za ka faɗi wannan da halin gaskiyar ishki, da za ka faɗi wannan da halin gaskiyar nufi, babu abin da zai nufe ka na suku ya same ka, domin ka fake cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A duniya ma kana fakewa da mai mukami ko ya mutu, kuma wannan mukamin nashi sa a yi ma alfarma, balantana Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda shi ne mai alfarma wajen Allah, wanda babu wanda ya kai shi alfarma. Saboda haka bayan Allah, mai shauki ga Annabi, ku cinciran dabinan nan da ya yi shauki ya yi begantuwa ya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Hassan dan Sayyidina Ali ibn Abi Talib yana faɗa yana cewa ya kamata mu dawo da hankalinmu, wannan abin icce ne, wannan abin icce ne ya yi shauki ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga irin sakamakon da ya samu. Ina ga mu mutane wa'inda mu dama dan mu Allah ya tanadi jaza'i a lahira, ba a tanadi sakamako ga bishiya ba, ba a ce da bishiya in kai kaza za a bata aljanna ba, ko za a dasa ma ita a cikin aljanna, ko za a dasa maka cediya, ko za a dasa maka dirimi, ko za duk wannan ba a faɗa ba, ba su da sakamako. Dukkan su baki ɗaya za su zama Allah subhanahu wataala ya mai da su turaban. Amma da wannan kututturen dabinan ya riƙe Annabi, sai gashi Annabi ya mai alkawarin dasa shi a cikin aljanna. To ina kake kai mutum wanda Allah ya girmama ka ya baka karama, wal karkar na bani Adam? Ina kake kai mutum wanda Allah ya baka Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kamar yadda Shehu Yusuf Nabahani yake faɗa, yana cewa ya laitahum kanu tadaw bil hajari, ya laitahum kanu tadaw bil shajari, wa qad tadat wa hum adallu huluma. Ina ma a ce mutanen nan sun yi koyi da dutse irin yadda dutse ya narke sanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taka shi. Ina ma a ce sun yi koyi da bishiya sanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a kira ta, aka kira ta. Abun mamaki, dutse da bishiya sun shiryu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ga mutum da aka ba shi hankali shi kuma ya bata, ya ƙi bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Annabi sallallahu alaihi wasallama wani wato kyauta ne Allah ya yi mana, wanda in muka riƙe wannan kyautar muka yi amfani da ita, to za mu ga sakamakonta. A al'adar ɗan adam bai cika kulawa da baiwar da Allah ya masa ba. Wannan al'ada ce ta ɗan adam. ‘Ya'ya Allah subhanahu wa ta'ala ce kyauta ce, ya habu liman yasha'u inasan wa ya habu liman yasha'u sukur aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqiman. ‘Ya'ya kyauta ne, amma saboda sanin girman su da saboda da rashin sanin muhimmancin su ta sa ɗan adam yake ganin yawan su wahala ne, ta sa ɗan adam yake ganin yawan su matsala ne. Me ya dalili? Bai san yadda zai amfani da kyautar da Allah ya masa. Tunda har Allah ya ce ya hagu, yana yin kyauta, ashe wannan abin da ya baka kyauta ne. To rashin tunanin ka, rashin yadda za ka yi amfani da kyautar da aka baka. Mutumin da ya kasa girmama kyautar da ya amfana da ita, sai ka gan shi ya rasa kyau, ya rasa yin amfani da kyautar malami da aka bashi, ya rasa samun amfanuwa da waliyin da yake tare da shi, ballantana ya amfana da kyautar da aka yi masa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan kana da Annabi ba za ka yi talauci a duniya ba. Idan kana da Annabi ba za ka yi talauci a lahira ba. Idan kana da Annabi ba za ka shiga damuwa a duniya ba. Ya danganta kowa daidai gwargwadon kusancinsa, da daidai gwargwadon mukaminsa, daidai gwargwadon abin da zai samu. Wannan maganar na yi ta ne saboda in matso da tunaninmu, in matso da kwakwalenmu, mu amfana da baiwar da Allah ya yi mana ta ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malaman fadalan maulidi suna faɗa mana wani sarki wanda yake azzalimi da irin abin da ya same shi Amma ƙarshe kawai tuno ɗan sarki, kawai tuno girman annabi ya ce, Allah in ka tseratar da ni daga halin da nake ciki zan yi maulidin annabi. Wannan abin kawai ya faɗa, yana faɗar haka Allah ya tseratar da shi kuma ya cika bakancansa na maulidin annabi. Ashe ana kamun kafa da murna da annabi Allah ya yaya bala'i. Ana kamun kafa da murnar samun annabi Allah ya yaye tsanani. To duk al'umma da za su yi wannan kamun kafa, sharaɗinta gaskiyar nufi, sharaɗinta gaskiyar nufi. In dai an yi ta da gaskiyar nufi, to za a samu Allah subhanahu wa ta'ala mai cika alkawarinsa ne ga duk wanda ya nufi annabi, Allah subhanahu wa ta'ala zai masa abin da yake nema. Daga ƙarshe, ‘yan uwa, mu ƙara gode wa Allah da Allah ya ba mu arzikin mu haɗu mu murna da samun annabi. Domin Allah ya ma baiwa, har ka ga baiwar, har ka gode masa cikin samun wannan baiwar, nema ce. Kamar yadda yanzu nan na faɗa ma, da yawa za a yi ma baiwa baka san ni'imar baiwar ba. Wanda ce bayan wa mutum haihuwa yana yanka rago, ai godiya ce. A'a, dan al'ada yake yi. Domin wani in ka kure shi zai ce ba dan ka abun surutu ba da ban yanka ba, dan al'ada yake. Amma da yankawa zai dan gode wa wannan ni'imar, ba zai taɓa tunanin in bai yi ba ba za a yi musu surutu ba. Saboda haka lallai mu gode wa Allah da Allah ya ba mu annabi har muke kashe dukiyar mu don mu zo mu yi murna da samun shi. Wannan ya ishe mu, kuma ya ishe mu nuna alfahari, kamar yadda Shehu radiyallahu anhu yake faɗa: kafani tikharan fi hayati wa ba'daha bi anna nabiyyil Mustafa khairu rusulihi wa ani ubaidullahi atlu kitabahu wa dhalika fakhrun ayyu fakhrin ka abihi. Yana cewa wato ya ishe ni alfahari a rayuwata da bayan rayuwata cewa annabi shine annabi na. Wannan irin kasaitaccen annabi mai irin wannan mukamin wajen Allah ya zama annabin ka ba kai murna da shi ba. Wannan irin kasaitaccen annabi wanda al'ummarsa kaɗai aka gaya wa sakamakonsu a lahira. A koma littattafan magabata ba za ka samu wani annabi a cikin littafin da aka saukar musu an gaya musu cewa in kun aikata abin kaza za a ba ku aljanna, a cikin aljannar wa fiha ma tashtahihi al-anfusu wa talazzu al-a'yun wa utubihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahharatun wa hum fiha khalidun jannatun tajri min tahtiha al-anhar, a ce kawaiba atraban wa ka'san dihaqan la yasma'una fiha lagwan wala kizaban ko wala malin masuba wa zarabi. Duk babu wata al'umma, sai dai a ce in an je lahira da sakamako, amma aljannar dukkan ce ba su sanya take ba, ba san me a cikin ta ba, ba san me ne ma a cikin ta ba. Amma mu al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda a girman annabinmu aka yi mana hoton lahira, aka yi mana hoton tsarmukanta, aka yi mana hoton annabinmu da yadda zai tashi, da yadda zai samu kansa a cikinta, da yadda mu al'ummarmu za mu samu kanmu a wannan mukamin, da yadda aljannar take, da inda za mu zauna, da har mun yi aikin kirki wanda yake cikin wata za mu fito da shi, da har al'ummatan da suka gabata za mu yi musu shaida cewa annabawa sun zo musu sun yi aiki iri kaza da iri kaza da iri kaza. Wannan babu wanda suka samu wannan sai wannan irin annabi da Allah ya bamu, mu kasa tsayawa mu gode wa Allah da wannan annabi da ya bamu. Wannan annabi da Allah ya bamu, mu kasa kashe dukiyarmu don mu nuna ba komai bace ita kan wannan annabin da muka samu. Duk dukiyar ka in kana da ita, duk abin da ka kashe iya duniya ne, kuma daga ran da ka mutu ya bata, ba zai same ka ba. Amma abin da ka yi shi dan annabi sallallahu alaihi wasallama, to dama wannan da she ne, in ka je lahira sai ka same shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai saka alheri, duk wanda yawa annabi sallallahu alaihi wasallama alheri, annabi sai ya saka masa. Saboda haka lallai bayan Allah mu riƙe annabi da ƙarfi, mu rinka himma cikin abin da ya shafi sha'anin annabi. Wannan shi yake nuna mun yi godiya ga Allah cikin wannan ni'ima da ya mana, cikin wannan kyauta da ya mana, cikin irin wannan girma da mukamin da ya bamu na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙungiya ta Shababu, Allah ya kara mata albarka. Malamanmu da suke jagorantar wannan ƙungiya, yadda suka taho da wata karama, Ubangiji subhanahu wataala Allah ya sa wannan karamar ya zama da shene wanda zai kama duk da mun ga kamawarsa da suka dasa shi, kuma Allah ya sa bayan su ma ya zama ana ta dasa ta.
Allah ya sa yanda wannan diwanin na Shehu radiyallahu anhu, Shehu yake cewa da sannu zan hidimta wa Annabi da wani irin yabo wanda wannan yabon zai zama daharan mushayya'a, duk zamani sai an rinka tafiya da wannan yabon. To yadda diwani ya zama ba zamanin da ba za a tafi da shi ba, Allah ya sa Shababu ba zamanin da ba za a tafi da ita ba. Matukar rayuwar diwani, matuƙar rayuwar Shababu. Alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan unguwa ta mu Allah ya ƙara yawaita alkhairanta, Allah ya ƙara mana albarka a cikinta. Alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallama, shugabanninmu da suke zaune a wannan waje wanda sun zo ne don ƙarfafa mu, Ubangiji subhanahu wataala Allah ya biya dukkanin bukatunsu, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ja kwanansu. Duk wanda ya zo wannan wuri da wata buƙata, muna kamun kafa da Annabi sallallahu alaihi wasallama da girman alfarmarsa a wajen Allah, da girman matsayinsa wajen Ubangiji subhanahu wataala, Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu, Allah ya maimaita mana cikin lafiyarmu da imaninmu da ƙaunarmu ga annabinmu da wadatarmu, wadata ke ta ƙaruwa alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ka huta shi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A jawabi kenan da Sheikh Malam Hamza, a Sheikh Malam Shehu, Shehu Malam Hamza Alaramma ya gabatar mana akan janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alal hakika ba za mu gushe ba, muna jin daɗi ko muna ƙara jinjina da irin abin da ainihin Malam Shehu yake yi, musamman a wannan ƙungiya. A duk shekara sai ya zo ya ba da gudunmawarsa. To Allah tabaraka wa ta'ala ya saka masa da alkhairi kuma ya biya bukatunsa na zahiri da na baɗini, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To zan ƙara miƙa magana wajen Asayid Malam Aminu Sa'id domin gabatar.